Mafita kan wannan matsala. Wannan shiri dai na zuwa muku ne sakamakon ɗaukan nauyi daga wato sashen social media na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na reshen ƙaramar hukumar Katagum cikin wani shirinsu na wata-wata. Masu sauraro, sunana Ahmad Adamu da zan jagoranci wannan tattauna, da fatan za ku biyo mu sannan hankali don jin irin jawabai da shi malam zai dangane da ita wannan matsala. To masu sauraro, kai tsaye bari mu shiga tattaunawar, kuma cikin yardar Allah a baya ga shi malam akwai shi ɗan abokin aiki, wato Zahraddeen Muhammad Azare daga wato JIBWIS Social Media na nan ƙaramar hukumar Katagum, wadda da za mu kasance tare da su cikin tattaunawar. Akaramakallahu, barka da wannan lokaci. Malam Zahraddeen, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To kafin mu ji ga shi Malam Zahraddeen, bari mu fara ta kanka kamar da muka saba a dangane da jawabai ko kuma bayanai na buɗe ita wannan tattaunawar, don haka gare ka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan shiri ne da Majalisar JIBWIS Social Media na ƙaramar hukumar Katagum ta ke tsarawa duk farkon wata. Kuma wannan shiri ne da ake zaɓo maudu'ai wanda suke da alaƙa da rayuwar mutane. Akan ɗauko topics wanda suke za su fa'idantar, musamman ma la'akari da yanayin yadda ɗabi'un mutane suke da kuma yanayin yadda mutane suke gabatar da al'amuransu na addini. Wannan shiri za kamar yadda aka yi bayani, Majalisar JIBWIS Social Media na ƙaramar hukumar Katagum ƙarƙashin jagorancin Adamu Garba Azare ita take ɗaukan nauyin kawo muku. Kuma kamar yadda aka yi bayani, a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BRC FM Azare a yanzu haka muna tare da shi Malam Magaji Baffa Suleiman, babban limamin masallacin Juma'a na Aliyu bin Abi Talib da ke nan cikin garin Azare. Sannan kuma tattare da mu akwai Ustaz Salim Yaya Azare, wanda ya zo shi yake watsa wannan shirye-shirye a kai tsaye na shafukanmu na JIBWIS Katagum, JIBWIS Bauchi State, Sautul Hikima da sauran shafuka na sada zumunta. Wannan shiri za a yi magana ne akan watsuwar zinace-zinace a tsakanin al'umma da kuma samar da mafita akan wannan al'amari. Sannan kuma za a so a ji daga bakin 'yan uwa su ma su shigo su ba da nasu gudunmawa. Na'am.
Kai tsaye bari mu je ga shi Malam Magaji Baffa Suleiman inda zai mana bayani. A akramakallahu, kamar yadda aka bayyana shi a maudu'in da za a tattauna. Bari mu shiga kan shi maudu'in kai tsaye. Yaya al'amarin zina yake kafin zuwan addinin Musulunci?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai gudanar da al'amuran sammai da ƙasai, wanda cikin huwacewarsa da ikonsa rayuwarmu ta iso wannan rana a daidai wannan lokaci a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, BRC FM Azare, wanda gidan rediyo ne wanda yake iya bakin ƙoƙari wajen wayar da kan mutane al'amura wanda ya shafi addininsu da al'amura na zamantakewa da al'amura na sana'a, dogaro da kai da abubuwa da yawa na ɓangarorin rayuwa.
Kullum muna addu'a a wannan gidan rediyo, Ubangiji Allah ya ƙara masa sabati da tagomashi.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi sama da yadda yake a yanzu.
Amin.
Shugabannin wannan gidan rediyo a Muhammad, musamman Alhaji Saminu Muhammad Azare da mataimakansa irin su Malam Ahmad ta Madina wanda muke tare da shi a yanzu. Muna musu addu'a, Ubangiji Allah ta'ala ya musu jagora.
Amin.
Lallai kamar yadda Malam Zaharuddin ya gabatar kuma mai gabatarwa ya yi shimfiɗa dangane da shi wannan maudu'in da za a tattauna, batu ne alal haƙiƙa wanda a zamantakewan al'umma a yanzu abu ne wanda wato yake damun al'umma.
Na'am.
Abu ne kuma wanda yake gurɓata yanayin zamantakewa, yake da matsaloli masu tarin yawa a yanayin zamantakewa da yanayin addini da ma nasaba da waɗansu abubuwa da yawa. Alal haƙiƙa musulunci tsari ne wanda ya zo da yanayi na kyautata zamantakewa a tsakanin al'umma domin al'umma su zamanto cikin tsari. Gabanin zuwan shari'ar musulunci, ma'ana gabanin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowace al'umma tana yin rayuwa ne gwargwadon irin yadda ta samu kanta.
Na'am.
Akwai wasu al'ummomi wanda an ba su littafi, musamman kabilan Banu Isra'il, littafi na Attaura ya sauka cikinsu, an saukar da Linjila a cikinsu, hatta Annabi Dawud alaihi salam da aka ba shi Zabura, duk da ita Zabura ba shari'a ce a ƙunshi a ciki ba, yawanci azkar ne, su ma suna aiki ne da Attaura ta Annabi Musa alaihi salam, domin dukkan annabawan da suka zo cikin Banu Isra'ila sun yi aiki da Attaura. To lalle a cikin yanayin shari'ar da Allah ya saukar a cikin Attaura akwai haramci na zina. Su a cikin su haramun ce, kuma duk wanda ya aikata ya san cewa ya bauɗe ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hani a kansa.
Na'am.
Amma idan muka karkato zuwa ga ƙabilar Larabawa waɗanda su ba a aiko musu manzo ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne wanda aka aiko a cikin ƙabilan Qurayshawa. Gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan zamani fatra da ake ce da ita fatratul jahiliya.
Na'am.
Wato lokacin jahiliya gabanin shari'ar musulunci ta zo. Larabawa suna da ɗabi'unsu kuma suna yin auratayya, suna hayayyafa, suna da nasaba, suna da dangantaka, suna yin gado da waɗansu abubuwa da yawa da na rayuwa suna yin su, amma irin tsarin yadda su suka fahimta.
Na'am.
Ana samu daga cikin ɗabi'ar tasu, ko ma'ana daga cikin al'adar da suke aiwatarwa, akwai wasu ababe da suka gada daga zamanin Annabi Ismail alaihi salam. Kasancewan shine baban Qurayshawa.
Na'am.
To amma saboda tsawon zamani abubuwan sun jirkita. Shine ma har suka shigar da shirkiyat a cikin ibada. Kamar aikin hajji da suke yi gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun koye shi ne tun zamanin Annabi Ismail alaihi salam. Amma dai aka masa cushe na wasu abubuwa.
Na'am.
To haka nan zamantakewan aure, suna yin aure a bisa yadda tsarin al'adarsu ya ba su dama, suka fahimce shi kuma suke aiwatarwa.
Na'am.
Lallai tarihin Larabawa, malaman tarihin Larabawa sun nuna a cikin shugabannin Larabawa ba a taɓa samun wanda ya shahara kuma a nasabarsa aka same shi ta hanyar zina ba.
Na'am.
Tabbas, duk wanda aka samu ya shahara ko da zamanin jahiliya ya samu siyada ko kuma wani jarumi ne wanda aka ɗaukake shi ko jagoran al'umma ne, dukansu ana samun su ne ta hanyar aure.
Na'am. Na'am.
Don haka su Larabawa a ɗabi'ansu a zamanin jahiliya, tunda ba shari'a ne da su ba. Wato abin da tarihi ya nuna har ma da nassosi na cikin hadisi an fahimci haka.
Na'am.
Cewa zina abin kyama ne a wajensu. Wato mutum ya yi tara da mata ba ta hanya ta aure ba, ba kuma ta hanya ta mallaka ba, domin suna da bayi a wancan lokacin kuma suna kusatan bayinsu.
Haka.
Wannan ba a ɗauke shi zina ba, hatta a cikin shari'ar musulunci ma wannan ba zina ba ne. Ya halatta. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. To amma ana yin zina A wannan lokacin, a zamanin jahiliya.
Na'am.
Tarihi ya nuna haka. To amma sai suka raba abin tamkar kashi biyu. Ta gefe ɗaya maza, ta gefe ɗaya mata.
Mata, na'am.
Su a wajensu a al'ada, idan aka samu mutum ya tara da matar da ba tasa ba, ma'ana ya aikata zina kenan, ba kuma kuyangarsa ba, ba matarsa ba, ya tara da wata haka, to su ba abin kunya ba ne a wajensu.
Na'am.
In dai namiji ne, ta janibin namiji shi babu abin kunya tare da shi. Su a al'adar su ma, har idan mutum ya tara da wata sai ta haifa masa ɗa, to yakan yi alfahari da wannan ɗan, kuma yakan ce ɗansa ne, kuma ɗan yana gadarsa.
Na'am. To.
Su a al'adarsu suna yin haka. Zamanin jahiliya kenan. To amma ta janibin mata, su ma suna yin zina.
Na'am.
To amma a nan kuma sai ya zamanto jullun waɗanda suke yin zina a cikin mata a zamanin jahiliya ma waɗanda suke bayi ne.
Na'am.
Domin ita baiwa bata da daraja. Kuma sau da yawa mai ita in bai iya ga dama ya kusace ta, domin su kuyanga ta kasu kashe biyu. Akwai wacce take al'amatu littasarri, akwai al'amatu lil khidma.
Na'am.
Al'amatu littasarri shine kamar wanda Bahaushe ke cewa sadaka. Mijin mamallakin ta yana kusatarta. Wacce take lil khidma ita kuma kawai boyi boyi ce, aiki kawai take yi, in mutum ya ga dama ya aurar da ita a wani, in bai ga dama bai ki aurar da ita.
Na'am.
Ya kuma sayar da ita. To kaga irin wannan takan samu kuntata sau da yawa, sai kaga irin su ne waɗanda suke yin aure kuma ba su da wahalan alatsa su.
Na'am.
To akwai wani abu kuma har ila wanda Larabawa suke a wancan lokacin, suna ce da shi al-istibda.
Na'am.
Al-istibda wato shine mutum idan ya shahara jarumi ne ko kuma ƙaƙƙarfan mutum ne, ko mutum ne wanda yake jarumi a wajen yaƙi, ko ɗan farauta ne, ko mutum ne wanda yake da fasaha sosai, adibi ne, domin su abin fasaha a wajensu a lokacin adab, adabul arab.
Na'am. Na'am.
To idan mutum irin wannan ne, wani yakan yi sha'awa ya ga ya samu iri daga wajensa.
Na'am.
To wai mutum sai ya kawo kuyangarsa, sai ya ce ma kuyangarsa ta je wajen wannan mutumin ta riƙa ba da kanta. Shi wai burinsa A samu irin wancan.
Samu irin wancan. Na'am.
Kamar yadda za a iya in an samu katon bijimi mai kyau, to sai mutum kage yana so sai ya kai karsanarsa ko a je a mata barbara dan wala ya samu iri.
Haka. Haka.
To suna yin irin wannan, shine suke ci da sai al-istibda.
Na'am.
To ba su ɗauke shi a matsayin komi ba. To amma irin wannan yawanci mutum ba matarsa yake kaiwa ba, yana kaiwa kuyangarsa ne.
Kuyanga ce. Na'am.
In ya so in ta haifa masa irin wannan ɗan daga tsatson wancan, sai ya sanya shi a ƙarƙashin ikonsa, ya yi amfani da fasaharsa, ya yi amfani da jarantakarsa, ya yi amfani da kome da yake da shi wanda ya gado.
Haka. Na'am. Na'am.
Ko kuma in ya so sai ya jinjina shi a kasuwa, ya cancaɗa masa farashi ya sayar da shi.
Ya sai da shi.
Saboda ai an san yana da fasaha ko yana da abin da ake buƙata na jalada da makamantan irin wannan. To don haka su mata kuyangai ne suke yin zina.
Na'am.
Wannan ya tabbata a cikin hadisi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatahu Makka. Bayan da ake fatahu Makka, sai yana yin mubaya'a ga waɗanda suka zo sabon musulunci.
Na'am.
A Makka aka zo aka yi ta mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana shiga musulunci. Yayi mubaya'a ga maza, kashe gari yayi mubaya'a ga mata.
Na'am.
To mata idan sun zo, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu mubaya'a, yana karanta musu ayan nan ta cikin suratul Mumtahina. Da Allah maɗaukaki ya masa umarni, idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasraqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah.
Allah.
To lokacin da Hindu, Hindatu bintu Utba, imratu Abi Sufyan, wadda ita ta yi sponsorin aka kashe Hamzatu bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san kissarta.
Na'am.
To ita ma a wannan lokacin ta musulunta.
Na'am.
Lokacin da ta zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta mata waɗannan sharuɗa da Allah ya gindaya yayi mubaya'a da mata akan wannan. Idan mace mumina, idan mace ta zo maka tana so ta maka mubaya'a akan ba za ta yi shirka ba. Shine na farko, Ba bautar gumaka.
Na farko. Na'am.
Ala Allah yushrikna billahi shay'an. Sai aka ce wala yasraqna, kuma ba za su yi sata ba.
Na'am.
To a nan sai ta ambaci wani uzurin ta dangane da mijinta Abu Sufyan.
Na'am.
Ta ce yana da wadata amma fa yana yin ƙoro.
To.
Wani lokaci baya ba su abin da zai wadace su da yara. Sai bayan idansa ta ɗiba daga cikin abincin ta cika ta ko dukiyarsa ta ce aje a sayo abincin a abin nan.
Sannan ta cika ta.
Shin wannan ma sata ne?
Na'am.
Annabi ya bata ansar da ta dace. To lokacin da aka zo akan wala yaznina, kuma cewa za ki mun mubaya'a akan ba za ki yi zina ba.
Na'am. Na'am.
To ita abin sai ba ta mamaki ma.
To.
Kalmar da ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce wa hal taznil hurwa?
Na'am.
Dama ya wadda ba ku yanga ba tana yin zina ne?
To. Abin ya bata mamaki.
To kaga wannan sai nuna kenan ashe su a al'adar su ma tun kafin zuwan musulunci wacce take ya ba ta yin zina.
Ba Na'am.
Kuyanga ce take yin zina ita ma saboda wancan dalili. Saboda ba lalle ne mai ita ya kusace ta ba, kuma ba lalle ne aurar da ita ba, kuma matsuwa yana samunta, kuma ba ta da gata wanda zai kula da mutuncinta, shi ya saka mai sha'awar zina sai ya iya latsa ta.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To shi yasa take yawan karkata, abin da Turawa ke cewa vulnerable ko?
Na'am, haka.
To kaga wannan sai ya nuna ashe a zamanin jahiliya suna azzama lamarin zina tun kafin zuwan shari'ar musulunci, al'adarsu ba su yadda da ita ba.
Haka.
Inna ma maza ne, saboda su maza suna da wani kwarjini da wani shaja'a da kuma fifita kai wanda suke musamman a zamantakewar Larabawa.
Na'am.
To wannan shine dangane da zina hatta a lokacin jahiliya ba abu ne wanda yake karɓaɓɓe ba, ba abu ne kuma wanda suke nasabtawa mutum nagarta dangane da wannan ba.
Na'am. To akramakallahu, duba da irin yadda muka tsinci kanmu musamman a wannan lokaci, me yake kawo yaɗuwar ita wannan ɓarna a tsakanin jama'a?
To wannan tambaya ce mai wahala. Saboda wato abin da zai iya zamantowa dalili a wani ɓangare ba shine zai iya zama dalili a wani ɓangare ba.
Haka.
To amma idan aka kula kasancewan yaɗuwar zinace-zinace a cikin al'ummar musulmi, tunda Allah subhanahu wata'ala ya haramta kusatar ma. Ba za ka ga nassi da ya ce kar a aikata zina ba, amma sai aka haramta kusatarta.
Haka. Kusatanta ma baki ɗaya.
To abin da aka haramta kusatarsa, ashe aikata shi min babi aula. Kuma sannan shari'ar Allah da ta zo ta ce ga hukuncin da za a yi wa mazinaci, wannan kaɗai ya isa ya zamanto dalili mai ƙarfi na haramcinsa.
Haka.
Domin Allah subhanahu wata'ala baya sanya uquba, baya sanya haddi, ballantana ya sanya alƙawarin azabar wuta sai ga abin da yake haramun.
Na'am.
Don haka haramun ne. To ababen da ke sanyawa ya zan ya yaɗu a cikin al'ummar musulmi, tunda musulunci ya zo ya tarbiyyantar da mutane ne hanya tafarki mai kyau, kuma ya sanya su masu tsaftatacciyar zuciya, masu tsaftatacciyar ɗabi'a.
Haka.
In kaga mutum ya aikata, abu na farko da yake sanyawa shine ƙarancin tsoron Allah.
Na'am.
Domin tabbas idan mutum ya kasance akwai muraqaba, abin da ake buƙata shine muraqabatullah.
Haka.
Wato mutum ya zamanto yana tunanin cewa Allah yana tare da shi. Shi a matsayinsa ya ɗan adam, ɗan adam yakan yi kuskure.
Sosai.
Wannan shine ɗabi'ar da Allah ta'ala ya halitta ɗan adam a kansa.
Na'am.
Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Hadithin Tirmidhi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haka.
Na'am.
To amma tunda mutum ya san wannan laifi ne, ko da a ce zuciya ta fusge shi ya karkata ya aiwatar, to muraqabatullahi shine abu na farko wanda yake kangewa mutum daga wannan.
Na'am.
Don haka ƙarancin tsoron Allah, ƙarancin tunanin abin da zai zo shi a kiyama, ƙarancin tunanin ko yadda da abin da zai samu mutum a cikin kabari.
Na'am.
Waɗannan ababe shine abu na farko da yake sanya wa mutum ya karkata zuwa ga aikata ba ma zina ba, dukkan sauran ayyuka.
Na'am.
Zalunci ne, sata ne, ƙarya ne, duk waɗansu abubuwa. Wannan shine abu na farko wanda yake sanyawa laifuffuka su yaɗu a cikin al'umma.
Na'am.
Amma idan mutum yana da muraqaba, muraqaba shine ka riƙa tunanin shu'ur cewa Allah ta'ala yana kallon ka, Allah yana tare da kai, Allah kuma yana tsinkayan duk abin da kai, mala'ikunsa suna tare da kai kuma suna rubutawa.
Sosai.
To in mutum yana da wannan tunanin tare da shi, insha Allahu sai kaga cewa ba a faɗa cikin irin wancan ba.
Haka.
Sannan wani lokaci kuma kamar tattaunawar da muka yi ma a Wancan wata da ya gabata ne.
Wannan watan da ya gabata. Na'am.
Wato wani lokaci zina tana yaɗuwa a cikin al'umma saboda ƙarancin kulawa da haƙƙoƙi ta janibin iyaye.
Na'am.
Iyaye suna sakaci da haƙƙoƙinsu, kamar yadda muka bayani a wancan lokaci. To sakaci da haƙƙoƙi, haƙƙoƙin kuma suna da yawa, haƙƙoƙin tarbiyya, haƙƙoƙin saka ido, haƙƙoƙin ciyarwa, tufataswa, haƙƙoƙin ba da ilimi mai nagarta.
Sosai. Haka.
To duk waɗannan ababe idan har iyaye suke watsi da shi, to abu ne mai sauƙi kaga wanda zai iya samar da wani abin gudanar da rayuwa ga yarinya, to sai kaga ya ja ta ta wannan.
Sosai ma kuwa.
To kaga wannan yana sabbaba irin haka. Sannan a wani lokaci keɓantuwa da mace yana sabbaba zina.
Na'am.
A sami ikhtila'i bainar rijali wan nisa.
Na'am.
Maza da mata su samu cuɗanya.
Na'am.
Domin wai aka ce maganin barkar a fara.
Haka.
Wani abu da mutane ba su gane ba. Akwai wani irin kuwa gariziyya da Allah ke sanyawa wanda ya sanya a jikin namiji da jikin mace.
Na'am.
Namiji idan yana zaune shi kaɗai, sai ka ga hankalinsa a kwance.
Ƙwarai da gaske.
Mace tana zaune ita kaɗai takan sami kwanciyar hankali. Amma lokacin da namiji da mace suka haɗu, the more suna zuwa kusa da juna, sai ka riƙa jin wani abu yana motsi a jikin mutum.
Aka haɗu. Sosai.
Yadda ka san wani maganaɗisu, kamar maganet.
Na'am.
To don haka kusata a dinga cuɗanya, maza da mata suna cuɗanya, imma a biki ne ko kuma a samu kaɗaituwa.
Haka.
Namiji da mace su kaɗaitu ajnabiyarsa ne.
Na'am.
Wala Allah saurayi ne ya zo wajen budurwa, a ko da neman aure ya zo ya ce zai yi.
Haka.
Ya kira ta aka zo ana hira, aka ɗan koma ɗan wani matsi, to wannan keɓanta shedan zai iya shigowa yau da gobe, yau da gobe sai ga an aikata abin da ba shi ne ba.
Sosai ma.
Ko classmate ɗinta ne a aji, ana jami'a, zai koya mata wani assignment, sai suka zauna kusa da kusa, kuma a wata tiyata da daddare ga ɗan duhu-duhu ta wajen, to sai kaga watakila barna ta iya faruwa saboda an keɓanta.
Sosai.
Ko ai ba damuwa, ai ƙaninta ne, ɗan baffanta ne, aka bar su kaɗai a gida. Ko kuma mace ne, ai wannan ƙanin mijinta ne, mijin ya yi tafiya, ya ɗau lokaci baya nan, kuma tare suke kwana, shi a ɗakinsa ita a ɗakinta.
Lallai.
Kaga sun keɓanta su kaɗai a cikin gida.
An keɓanta ƙwarai da gaske.
To irin wannan keɓanta tana iya sabbaba fitina. Ko a ce ai ɗan baffanta ne, ‘yar kawunsa ne, ai ba matsala sun keɓanta.
Na'am. Na'am.
To irin wannan keɓanta yana sabbaba, yana daga cikin abin da yake jawowa ko da ba a yi niyya ba.
Sai ga
Baka ga Annabi Yusuf alaihi salam ba?
Na'am.
Lokacin da abin nan uwar gijiyarsa ta keɓanta tare da shi a cikin gida, sai ta rufe ƙofa, ta ce haitalak, rufawa guje.
Haka. Kaga.
Sai ya rufe a guje saboda bai yadda da wannan keɓantar ba. Har abin da ya faru ya faru, aka yi musu hukunci kuma aka ɗora man laifi, daga baya Allah ya barantar da shi.
Na'am.
To don haka wannan keɓanta shi ma yana daga cikin abin da yake sabbabawa.
Na'am.
Kana kuma yana daga cikin abin da ke sabbaba wato yaɗuwar zinace-zinace a cikin al'umma, wato kallace-kallace.
Na'am. Na'am.
Kallace-kallace.
Na'am.
Imma zahiri matacce a zuba mata ido idan tana tafiya.
Na'am.
Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mar'ata idza tuqbilu tuqbilu fi surati shaytanin wa idza tudbiru tudbiru fi surati shaytanin, aw kama qala Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ita mace idan tana gabatowa a siffar shaytan take tahowa.
Na'am.
In ta ba da baya ma a siffar shaytan take bayarwa.
Nan ma To.
Abinda malamai suka fassara wannan hadisi shine yayin da mace take tahowa ma dama mutum ya tsaya ya kura mata ido, to wallahi shaytan zai ƙawata masa ita.
Ƙwarai da gaske.
Kuma idan har ta ba da baya ya ci gaba da kallanta, to shaitan zai sake ƙawata masa ita.
Nan ma.
To kaga wannan abu ne wanda yake jan zuciya zuwa ga an aiwatar da abin da ba daidai ba.
Ƙwarai. Haka.
To irin waɗannan dalilan dai suna da dama waɗanda suke iya sabbaba wato ɓarna da kuma yaɗuwar zinace-zinace a cikin jama'a.
Na'am. Na'am.
Kuma wani lokaci sakacin shugabanci.
Nan ma.
Domin dukkan al'umma an ba da kiwonsu ne a hannun shugaba.
Haka.
Shi yasa Allah subhanahu wataala yayyabo a kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mujtama' wanda aka fara samu, mujtama'un islami wanda aka fara samu a Madina lokacin da suka yi hijira. Allah ta'ala ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur.
Allahu akbar.
Kaga ashe haƙƙi ne na shugabanci.
Sosai.
Shi kuma ya zuba idanu. A ga misali guda.
Na'am.
A shekara ta 2000, lokacin ban mantawa kuma ina yawan ambatawa saboda abin ya min daɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kamar yadda ya ma al'umma da yawa daɗi. Lokacin mai girma zannan Katagum Alhaji Tasu Muhammad, lokacin yana chairman na Katagum Local Government.
Sosai.
Ya kafa kwamiti wanda ni a lokacin I was opportune to be a member of the committee. Ina cikin member ne na kwamitin muka aiki.
Na'am.
Marigayi Sa'in Katagum, Allah ya masa rahama, shine shugaban kwamiti din. Da yawa ma yan kwamitin yawanci sun rasu.
Na'am.
Su sarkin malamai, Alƙali Bello da dai sauransu da su dattawa.
Na'am.
To mu ƙananan ƙananan matasan mu ne wanda muka ta yin wannan gwagwarmayan aikin. To kaga daga wannan lokacin da aka kafa wannan bylaw.
Na'am.
Ai sai ya zamanto yanzu yara in zaka sami yaro ɗan shekara 25 yanzu a garin nan.
Ƙwarai.
Wallahi bai san gidan karuwai ba.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Sai dai a wani garin.
Sai dai a wani garin.
Bai san gidan giya a garin nan ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga sakacin hukunci yana sanyawa wato ɓarna ta yaɗu. Kamar a yanzu kaga a wancan lokacin an sanya abin hukumar Hisba.
Haka.
Hukumar Hisba tana da ƙarfi.
Sosai.
Kuma hukumar Hisba a wannan lokacin jullunsu suna ƙarƙashin Katagum Local Government ne, kuma matasan da aka yi yunƙurin. Domin a lokacin mu ne muna cikin matasa muka kafa wata ƙungiya Shababul Islam.
Na'am.
To matasan da suka yi yunƙuri domin su ga wannan abin ya tabbata, kuma ƙaramar hukuma ta amshi wannan yunƙurin kuma ta tabbatar da shi.
Na'am.
To sai ta gayyato da dama daga cikin wannan matasan, su ne 'yan Hisba.
Na'am.
Kuma ta ba su mota.
Lalle.
Aka ci gaba da yin aiki.
Na'am.
To kaga su da suka kafa abu suna da kishin abin.
Sosai.
To amma yanzu kuma wala Allah ko an samu waɗansu wanda ba sa kishin abin ne, sai kaga yanzu abin bayan yana dawowa.
Sosai.
Yanzu idan ka je ka Federal Locus, za ka iya ganin gidajen giya. Ana sai da giya.
Sosai.
Eh, a fili. Yara suna zuwa wajen ana zinace-zinace da su, kuma ana yi a fili. To kaga wannan ta janibin shugabanci ne aka samu sakaci. Shugabanci yana ya isa ya tankwasa.
Sosai.
Amma lokacin da shugabanci ya sako-sako, to sai kaga a sami intishari na irin wannan laifuffuka.
Sai a samu Ƙwarai da gaske kuwa.
Wannan duka suna daga cikin irin dalilan da yake kawo watsuwar zinace-zinace a cikin al'umma da sauran laifuffuka ma, wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Masu sauraron gidan rediyon BRC FM Azare, kuna tare da mu kai tsaye inda muke tattaunawa tare da Malam Magaji Baffa Suleiman kan abin da ya shafi watsuwar zinace-zinace tsakanin al'umma musulmai. Inda malam ya mana bayani dangane da al'amarin zina a wancan lokacin kafin zuwan musulunci, tare da ƙara bayani kan abin da ya shafi abubuwan da ke kawo yaɗuwar ita wannan barna a tsakanin jama'a. Nan gaba kaɗan, kamar da muka saba, za mu ba ku dama ku shigo don ku yi tambayoyi musamman kan wannan, amma nan za mu sake koma ga shi malam ɗin. To akramakallahu, waɗanne irin matakai ne addinin musulunci ya tanada domin daƙile irin waɗannan ayyuka, musamman na ita watsuwar zinace-zinace musamman a tsakanin al'umma?
Abu na farko, tarbiyyar da musulunci ya ba wa mutane shine su san girman ubangijinsu.
Na'am. Na'am.
Kuma su yi riko da kyawawan ayyuka. Kuma aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin mai albishir mai gargaɗi. Yayi albishir ga wanda ya yadda ya riƙe ya ci jarabawa. Sannan yayi gargaɗi ga wanda ya kangare.
Na'am.
Kada fa ya kuskure ya tafi ma Ubangiji da wannan laifin bai tuba ya daidaita ba.
Na'am.
Domin azaba tana jiransa. To kaga wannan tarbiyya ta farko kenan da musulunci ya tanadar, ya sanya wa mutane tsoron Allah da kuma kiyayewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce.
Na'am.
Bayan da musulunci a zamanin jahiliya, kamar yadda na ambata, ai maza su ba da matsala ba ne su yi zina.
Sosai ma.
Amma lokacin da aka zo a shari'ar musulunci, ai sai aka canja mutanen baki ɗaya.
Sosai.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya tarbiyyar mutane.
Sosai.
Misali yanzu akwai wata rana wani hadisi da Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo cikin Musnad.
Na'am.
Hadisi ne daga Abu Umama al-Bahili, wani matashi ne. Yace inna fatan shaban atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama faqal ya rasulullah idhan li fi zina.
Na'am. Na'am.
Kai tsaye fa ya ga wa annabi.
Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, matashi ne, saurayi matashi.
Na'am.
Sha'awa ta masa yawa a zuciya. Sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, kaman izini ne zina.
Na'am. To.
Sahabbai sai suka ji wata irin magana.
Na'am.
Sai suka hayayyako masa. Suna ce masa mah mah.
Na'am.
Kai wani kai ana hantaransa ana abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi.
Na'am.
Sai ya ce udunu.
Na'am.
Zo kusa da ni. Sai da ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jikin manzon Allah.
Na'am.
Sai annabi ya kalle shi.
Na'am.
Sai ya ce kana so a aikata haka da gyatumarka?
To. Lalle kuwa.
Sai ya ce a'a ya manzon Allah.
Na'am.
Ya ce la ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah.
Na'am.
Sai da annabi ya ta jeranta masa wanda suka fi mutum biyar da suka fi kusa ce. Ya ce gyatumarsa, ya ce ‘yarsa, ya ce ‘yar uwarsa, ya ce babaninsa, ya ce innarsa.
Mm. Na'am. Na'am.
‘Yar uwa mahaifiya kenan ko?
Haka.
Ya ce duk kana so, ya ce to sai ya ce to ka sani mutane ma ba sa so a yi tare da su nasu.
Sosai.
Domin duk lokacin da mace ta kasance mace wadda za a yi zina da duk wanda ya zina da wata mata to ɗaya ne daga cikin waɗannan biyar ɗin.
Haka. Sosai.
Ko ba ta haihu ba wata ran uwar wani ne, In ma ba ta taɓa haihuwa ba to ‘yar wani ne, In ma ba ‘yar wani ba ne an tsuntsuntatta aka yi ba a san waye ubanta ba, ai a abin nan ‘yar uwar wani ne, babanin wani ne, kuma sannan innar wani ne.
Uwar ne. Ne. To, ‘yar uwar Sosai. Sosai. Na'am.
To kaga abu na farko da musulunci ya tanada shine tarbiyya mai kyau.
Na'am.
Sannan musulunci kuma sai ya sake tanadin cewa a samu nesanta tsakanin maza da mata.
Na'am.
Musulunci bai yadda a cuɗanya. Kaga hatta a sallah da aka halatta wa mata za su iya zuwa masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufir rijali awwaluhu wa sharruhu akhiruhu wa khairu sufufin nisa'i akhiruhu wa sharruhu awwaluhu, aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mafi sharrin sahun, mafi alherin sahun maza shine na farko.
Na'am.
Mafi sharrin sa kuma na ƙarshe. Mafi sharrin mafi sharrin sahun mata shine na farko, mafi alherin sa kuma shine na ƙarshe.
Sahun To.
Malamai sai suka ce ai wannan na ƙarshe ya zama mafi sharri saboda shine yake kusa da mata.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ya zama shine mafi sharri saboda shine yake kusa da maza.
Sosai. Na'am.
Kaga musulunci yana so a nesantar da numfashi tsakanin maza, ba ido baina afasar rijal wan nisa.
Na'am.
Haka ne tanadin da musulunci yayi. A nesanta. Shi yasa ba a san ikhtilati. Cuɗanya tsakanin maza da mata.
Na'am.
Kuma sannan musulunci sai ya tanadin cewa mace idan za ta fita ta lulluɓe jikinta, ta yi tahajjubi.
Na'am.
Ta yi tahajjubi.
Na'am.
Domin a duk lokacin da mace ta zamba ta yi tahajjubi ba, ko da misali a ce wani YouTube zai buɗe.
Haka.
In ya buɗe YouTube sai ga tsaraici a wajen, bai gani a zahiri ba amma ya gani a waya.
Gani a waya sosai.
Gani a wayan nan sai ya motsa masa sha'awa sai ya aiwatar da zina.
Sosai.
Kuma watakila wanda ya gani din in zai iya ittisali da ita sai ittisali da ita su haɗu su aikata abin nan. To kaga duka irin waɗannan ababe musulunci sai ya hana su, abin nan ya haramta.
Na'am. Na'am.
Aka yi umarni akan cewa mace idan za ta fita ta yi lulluɓe, ta lulluɓe jikinta har ƙasa.
Na'am. Na'am.
Kuma aka hana ta kada ta bayyana kwalliyarta sai ga waɗansu, kamar yadda Allah ta'ala ya zayyana mutane kamar guda 10 ne ko abin da ya kama da haka, na manta adadin, a cikin suratul Nur.
Na'am.
Allah ya ambata su ne kawai waɗanda ya halatta su iya ganin kwalliyar mace. Su ɗin ma kwalliyar akwai matakai matakai, ba wai duka sun haɗu ne ala haddin sawa ba.
Na'am.
Akwai bambanci.
Kowanne da bambanci.
Yawwa, kwalliyar da miji zai iya gani wani bai isa ya gani ba sai shi.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake wannan.
Yawwa, to haka lamarin yake.
Na'am.
To kaga wannan duk tanadi ne wanda musulunci yayi.
Na'am.
Kuma sannan musulunci sai ya tanadi wani abu kuma har ilo da yake sabbaba wato yaɗuwar zinace-zinace wanda musulunci ya magance shi shine rashin yin aure.
Na'am. Na'am. Lalle.
Rashin yin aure yana sabbaba zina. Kwarai da gaske.
Ƙwarai.
Wancan matashin ka duba fa ƙarfin hali yayi.
Ƙwarai da gaske.
Ya zo wajen manzon Allah yana cikin sahabbansa. Kuma ba wai kafiri ba, musulmi ne matashi.
Na'am.
Amma ce ya Rasulullah i'dhan li fi zina.
Na'am.
Kaman izinin yin zina. Kaga ba komai ne saba ƙarfin sha'awa ne ta dame shi kuma bai aure ba.
Sosai.
To kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai nuna cewa wanda ba su da galihu a cikin ku, ko da abin nan yantattun bayi ne, ko da mata ne waɗanda suke ba su da abin nan, wa anki wal ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim.
Na'am.
To kaga sai Allah ya ce ku taimaka musu su yi aure. Sannan la yajidun likan hatta yughnihum Allah min fadli. Waɗanda kuma ba su samu daman yin aure ba, su kuma su isti'faf, kamun kai.
Kamun kai.
To ta yaya za su yi kamun kan? Kamun kan shine su rantsa idanunsu. Qur'ani sai ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Su rantsa idanunsu maza. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Mata su ma su rantsa idanunsu, babu kallace kallacen banza. Kar ka buɗe waya YouTube kana ganin mace tana karkada bayanta. To tabbas in kana ganin wannan, to zaka samu wani matsala tare da kai. To babu irin wannan kallace kallacen. To kaga nan sai a sami isti'fafi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da wani ki. Wato da za a ƙara samun kamun kai. Sai ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni ya ce ya ku taron matasa, duk wanda yake da ba'a, yana da halin yin aure, lafiyarsa kalau, zai iya zama da mace, kuma sannan yana da halin da zai ba da sadaki, kuma yana da muhallin da zai ajiye, yana da hanyar da zai iya samo musu abinci su ci, shine ba'a. Ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba zina fa a cikin al'umma shine tsananta aure da aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu matashi idan zai aure, ya auri budurwa, sai ya kashe abin da bai gaza miliyan 1 ba.
Sosai ma kuwa.
Kuma rashin gatatta. To don Allah yanzu a wannan yanayin zamanin da ake ciki, ana gwagwarmaya da cefanen nan, Kuɗi ba shi da daraja.
Lallai kam.
Ina za a samu wannan kuɗin a aure? To kaga sai yaro ya zauna bai aure ba. Budurwa ita ma an kallafa wa iyaye, sun kallafa wa kansu wani abu na ba gaira ba dalili, suna shan azaba, an kasa zama kuma a yi karatun ta nutsu, a gyara, a san yadda za a yi. Sai a bayar da ita shekara guda ba a aurar da ita ba, ana cewa ba a samu abin da za a yi gado ba. Kuma a hakan in ba a yi sa'a ba, saurayin da aka ce an batan kuma sai barna ta faru tsakani. To don Allah sai a bari mutane ba su da hankali ne? Sai a zauna al'ada sai ta hana aiwatar da abin da shari'a ta ce, kuma har a faɗa barna? To kaga a nan wajen sai musulunci ya ce matasa, duk wanda yake da hali ba'a na yin aure to yayi. Faman lam yajid, wanda bai samu halin yin aure ba, sai musulunci fa inna fa alaihi bisawmi. To ya dinga yin azumi. Mutum ya yawaita yin azumi, annabi ya ce fa innahu lahu wija'un, zai zama to garkuwa ne. Wija ay mujinna. Wato zai zan garkuwa ce a gare shi daga aikata zina. Saboda yawan yin azumi yana karya sha'awa. Yawan yin azumi ba yana karya sha'awa. Amma kullun ka koshi, ka ci indomi da kwai, ka zuba shayi mai madara mai ko da yake a da ne ake wannan ko?
Yanzu ka abin da sauƙi.
Yanzu kan ai abin sai dai rogo ake ci yanzu da ku da ku na Sakkwatawa ko dankali gashi na, alhamdulillah Allah ya hore wa mutane ana ta ci. Allah ya kawo sauƙi.
Amin ya Allah.
To waɗannan dai duka tanade-tanade ne da musulunci yayi domin a sami wato magancewa intishari na zina a tsakanin mutane. So tanade-tanade musulunci yayi gaskiya suna da faɗi da yawa ƙwarai da gaske. Wanda kaɗan ne daga cikinsu.
To masha Allah. Wato akramakallahu, waɗanne irin illoli ne zinace-zinace ke haifarwa musamman a zamantakewar al'umma?
To, illolin da zinace-zinace ke haifarwa suna da yawa. Abu na farko suna kawowa, suna sabbaba yaɗuwar cututtuka. Cututtukan da aka sani da wanda ba a sani ba. Cikin wani hadisi wanda Ibn Majah ya kawo, hadisi ne wanda yake sahih. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi a muhajirai, ya ce ya ma'asharal muhajirin, khamsun idhabtulitunna bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Akwai wasu abubuwa guda biyar. In aka jarrabe ku da waɗannan ababe to bala'i ya samu. Amma ina roƙa muku Allah ya tsare ku kar ma ku riske su. Daga cikin abu biyar ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato alfasha ba za ta watsu a cikin mutane ba. Har su zamanto suna bayyana ta hatta yu'linu biha. Lam tazhar alfahishatu fi qaumin qattu. Hatta yu'linu biha illa fashaw fihim at-ta'un wal awja'u allati lam madat fi aw fi aslafihim alladhina madaw. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Alfasha, zinace zinace kenan.
Na'am.
Ba za su yaɗu a cikin mutane ba har kuma ya zamanto sun bayyana ta. Kuma yanzu wallahi an kai wannan manhajin.
Sosai ma kuwa, sosai.
Wata rana na dawo daga tafiya.
Na'am.
Sai na hawa caɓa. Ba dare ne sosai ba. Kamar wajen ƙarfe 10 ne da wani abu.
Na'am.
Sai shi ɗan acaɓan ba yaro ba ne. Sai muna magana da shi, sai yake ambata mai yana cewa, kai malam Allah sauka, ya ce abubuwan da muke gani yana da yawa. Nace kamar me kenan? Sai ce wallahi malam mu da muke a jaɓa, kamar idan mutum yake ƙarfe 12 da wani abu zuwa ɗayan nan, ya ce wallahi akwai layuka idan ka bi, ya ce a bakin titi za ga ana zina.
Subhanallah.
A garin nan fa, wallahi haka ya gaya mu.
To.
To kaga an kai wannan munzali.
Sosai ma kuwa.
Mutane sun zama kaman awaki, kaman dabbobi.
Sosai.
To haka ba za ta faru a cikin al'umma ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Har sai an samu watsuwar annoba a cikinsu.
Na'am.
Annoba, jinyiyuka wanda za su zo a matsayin annoba.
Na'am.
Yanzu misali zazzaɓin da ake yin na annoba ce.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Ba malaria ce da muka sani ba.
Sosai.
Annoba ce. Yau zazzaɓi ya kama mutum kashe gari sai ka ji an ce an yi jana'izarsa.
Sosai.
Annoba ce.
Ƙwarai.
Ga irin su AIDS, HIV da AIDS annoba ce.
Sosai.
Ga irin su Ebola annoba ce.
Sosai.
Ko yaya lamari yake, jinyiyyuka ne waɗanda ba a san su ba a gabani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zinace zinace da ake bayyanawa cikin jama'a ita take kawo wannan. To kaga ɗaya daga ciki ke.
Haka.
Sannan mu sani kuma zina tana ɓata zamantakewan al'umma.
Na'am.
Domin zina tana, kaga zina tana rikita gado.
Na'am. To.
Zina tana rikita auratayya. Zina tana rikita ƴan uwantaka.
Haka.
Duk wannan zina tana yi.
Na'am.
Gado saboda idan aka je aka yi zina, matar aure sai ta yi zina, ko kuma ɗan ta yi zina, sai ta kawo ɗan gidan, sai aka haife shi a nan gidan.
Haka.
Mai gida zai tsammata ɗansa ne.
Sosai ma kuwa.
Yanzu kaga idan yaron ya girma, uban zai iya cin gadonsa alhali ba ɗansa ba ne.
Sosai.
Ɗan zai iya cin gadon uban alhali ba ubansa ba ne. Kaga an halatta abin da yake na haram.
An rikita.
An rikita lamarin.
Sosai ma kuwa.
Sannan kuma tashin da yayi a gidan shi fa a matsayin ajinabi ne. Amma yara 'yan matan da suke gidan sun gan shi a matsayin ɗan uwan, za su iya fitowa da riga kawai a jikinsu.
A matsayin ɗan uwansu
A matsayin ɗan uwansu ne. Kaga yanzu yana kallon waɗanda haramun ne a gare shi ya kalle su.
Sosai ma.
Me ya sabbaba? Zina. Kuma zai iya zuwa ya je auri wacce take haramiyarsa.
Nan ma.
Domin asalin inda aka yi zinan zai iya zuwa ya auri 'yar gidan ko kuma ya auri 'yar ɗan gidan.
Sosai. Ka ganin ma dai.
'Yar ɗan uwansa kenan. 'Yar uwansa ko ƙaninsa. Wannan duk zai iya sabbaba.
Sosai.
Ba komai ne ya kawo ba, an kawo kuma haramci, wato an sabbaba aure na haramun a tsakanin waɗanda bai halatta su yi aure ba.
Na'am.
Me ya kawo? Zina ce ta kawo wannan rufa-rufa. To don haka zina tana ɓata zamantakewan al'umma baki ɗayanta.
Na'am.
Kuma sannan zina tana kawowa wato ƙullatan juna, gaba.
Na'am. Nan ma.
Duk wanda ya san an yi zina da ‘yarsa, wallahi ya yi gaba da wancan kenan.
Sosai ma kuwa.
Kuma zai iya neman sa ya kashe shi ma wani. Ko ba haka ba?
Sosai ma.
Sau nawa zaka ga mutum in yayi zina da matar wani sai wani ya kashe shi.
Sosai haka. An yi.
Yana faruwa. Yanzu na za ga an buge mutum. To kaga me ya kawo wannan? Zina ce ta kawo wannan yaɗuwar barna da yaɗuwar kashe-kashe da ƙullacecceniya da gaba a tsakanin al'umma.
Haka. Haka.
Kuma sannan zina tana sabbaba fitsara a cikin mutane.
Na'am.
Kuma sannan yanzu wani abu, duk yaron da aka ce an haife shi a zina, ko yarinyar da ta ce an haife ta a zina, laifinta ne?
A'a.
Ita ba laifinta ba ne. Waɗanda suka sabbaba zuwanta duniya su ne suke da laifi.
Su ne. Sosai.
To sai kaga irin wannan din nagartarsa, mutumin kirki ko mutumiyar kirki, sai a rasa mai bashi mata ko kuma a rasa mai aurenta.
Sosai. Haka. Za a kyamace shi ta ko'ina.
Sai a kyamace shi.
Sosai.
Abinda ba laifinsa ba. To kaga al'umma ce ta sanya aka kyamaci mutum ba a bisa haƙƙi ba. Ma'ana zina ce ta sabbaba haka.
Cutar da shi. Sosai.
Sau da yawa Irin waɗannan sai ka ga sun ma tashi ba a bisa nagarta ba.
Sosai ma kuwa, can,
Saboda za a riƙa cewa kai ɗan shege ne ai wannan, ana cewa ai shegiya ce wannan.
Haka.
To in ba a yi sa'a ba, wannan ƙullatan da shi ma sai ya tashi yana ƙullatan jama'a. Saboda ana muzanta shi, mutane suna kallon sa a kaskance, suna kaza da kaza. Da haka shi za a samu a kidnapping, shi za a samu a Boko Haram, shi za a samu a duk komai.
Dukkanin
Zuciyarsa ta bushe dan ba shi da tausayin mutane, dan ba su nuna masa tausayi ba.
Sosai.
Shi ma duk lokacin da ya samu dama ya cutar da su, zai cutar da su.
Ƙwarai da gaske.
Me ya sabbaba? Asalin waɗanda suka je suka yi zina. To don haka barna ce, tana kawo barna a cikin zamantakewan al'umma. Sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Kuma malam, musamman ma tsakanin matasa, za ka samu tana haifar da rugujewar tattalin arziki da kuma rashin manufa a rayuwa.
Sosai ma.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya cikin wani abin za ka ga yana samu sosai, ina yake kai kuɗinsa, Ko kuma kawai a rayuwarsa shikenan abin da yake gabatar da yake sarrafa dukiyarsa kenan.
Amma kuma babu sosai ba kuwa.
Sai ka babu manufa.
Ai nassi ne ya nuna duk wanda ya lazamci zina to zai haɗu da talauci. Ai shine ma'anar. Saboda zai dinga kashewa kuɗinsa a hanyar banza. Yanzu sai ka ga mutum ya ƙi ya yi ma wato danginsa, zawil qurba, dangi wanda suke da haƙƙi a cikin dukiyarsa, sai ya ƙi musu ɗawainiya.
Haka.
Kai, wani ma zai iya ƙin yi ma mahaifiyarsa ɗawainiya ta ₦10,000, amma zai je wata matar banza da zai yi lalata da ita ya mata ɗawainiya ₦50,000 ko 100,000.
Ya je yi Sosai ma kuwa. To Allah ya kiyaye. To akramakallahu, duk da lokaci ya fara hararen mu, kuma mun yi alƙawarin cewa za mu kasance tare da masu sauraro. To amma dai duka waɗannan matsaloli da illoli da wannan alfasha ke tattare da ita, menene mafita musamman ga al'ummar musulmi don ceto kai daga wannan illa?
To mafita shine abin da ya sabbaba a akasa shi.
Na'am.
Mutane su zamanto masu tsoron Allah, domin abu na farko da zai ba wa mutane mafita ya hana su aikata zina shine su karan kansu zamanto alƙalan kansu, su zamanto masu gadin kansu. Ba abin da zai sa mutum ya zama mai gadin kansa sai tsoron Allah.
Na'am.
Yanzu mutumin da yake banta da waya, ba ruwansa da kallace-kallacen banza. Idan mata ta zo, ba ruwansa da zuba mata idanu.
Na'am.
Ita mace ta ji tsoron Allah, kar ta dinga karkada jikinta a gaban maza, domin ta motsar musu da sha'awa, ta lulluɓe jikinta.
Na'am. Na'am.
To tsoron Allah shine abu na farko.
Na'am.
Sannan abu na biyu, iyaye su tsaya da haƙoƙin da yake wuyansu.
Na'am.
Su tsaya wajen tarbiyyar 'ya'yansu da kuma sa idanu akan 'ya'yansu gwargwado, kuma su yi addu'a Ubangiji Allah shi musu da baya.
Na'am.
Idan sun yi haka to su sun ida nasu. Ubangiji zai ƙarasa musu saura.
Na'am.
Sannan abu na uku, shugabanni su tsaya da haƙƙinsu.
Na'am.
Duk wanda aka ce haƙƙi masarauta da ƙaramar hukuma misali, masarautu da ƙananan hukumomi,
Na'am.
ofisoshin hakimai, su yi tsayin daka a ƙarƙashin fadar mai martaba.
Na'am. Na'am.
Su tsaya su zuba ido sosai wajen tarbiyyan al'umma. Duk inda suka je, yanzu misali ana ba da labari za ga ya yau ba ladi ba?
Sosai.
To yanzu idan ka je ka Federal Locus wajen tike, wajen tike da gareji, gaba da gareji da Federal Locus ɗin nan, za ka sami yara 'yan mata watakila sun kai 50 ko sama da haka.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Akwai waɗanda ba sa tafiya sai an jima. Wallahi al'azim. Ai mu ana ba mu labarai saboda abubuwan da yake faruwa wanda suke gani za zo su gaya mana.
Sosai.
Mu kuma ba hukuma ba ne. Iya abin da za mu yi sai dai mu yi wa'azi. A huɗu ba mu faɗa, a wa'azi mu faɗa, amma masu aiwatarwa su ne shugabanni. To don haka su yi ƙarfin hali.
Na'am.
Su shugabanni a yanzu su yi ƙarfin hali irin na yadda Zannan Katagun yayi, su ma su yi tsayin daka.
Na'am.
Su ga dokar ai tana nan.
Tana sake asasa ta ba.
To su ma su tsaya akan a ci gaba da jaddada ta.
Na'am.
To idan aka yi waɗannan ababe, duk abin da dai muka ambata da yake sabbabawa, yanzu a akasa shi.
Na'am.
To idan aka akasa shi, to bi idnillahi ta'ala an samu mafita a cikin waɗannan al'amura.
Na'am. To Allah ya samu dace.
Kuma kamar yadda shi malam ya yi bayani, yawanci irin wayannan abubuwan daƙile su yana da alaƙa da ƙoƙari na rassa kusan guda uku ne.
Haka.
Na rassa na iyaye, na al'umma,
Al'umma da kuma wato shugabanni.
Ta ɓangaren al'umma ma yana da kyau, musamman ma a unguwa sai ka samu akwai wani gida wanda ya shahara da aikace-aikace na fasikanci. Mutanen unguwar in suka tashi ka tsaya za su iya daƙile shi, za su iya tilastawa mai gidan ya ɗauki mataki a kai da sauransu. To irin wayannan yana da alaƙa da ƙoƙari da jajircewa na al'umma. Kar mutum ya gani kawai ya ɗauka cewa tun da shi bai shafi 'Ya'yansa ko wani abu makamancin haka ba, ba ruwansa. To wannan ma yana da mahimmanci, musamman al'umma su kansu su ji cewa akwai wani aiki da yake kansu musamman na kyautatuwar al'umma. Na'am.
Bari mu je ga masu sauraro kamar yadda muka bayyana. Masu sauraron gidan rediyon BRC FM Azare, kamar yadda kuke ji, muna tare da ku ne kai tsaye, inda muke tattaunawa tare da Malam Magaji Baffa Suleiman, inda ya yi mana nasiha kan abin da ya shafi al'amarin yaɗuwar zinace-zinace tsakanin al'ummar musulmi, musamman a wannan lokaci da muke ciki. A daidai wannan lokaci za mu ba ku dama don shigowa ku yi tambayoyi musamman kan abubuwan da shi malam ya yi mana bayani dangane da wannan al'amari. Lambar ita ce 09032620008, ita ce lambar da za a shigo don yin tambayoyi ko kuma neman ƙarin haske ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin. Ga mutum na farko. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam, barka da shigowa, wani ne akan layi? Da Abdullahi Wurin Beli, kana tare da mu kuwa kai tsaye? Ba ka tare da mu ne kai tsaye kenan dai. To muna matuƙar godiya Malam Abdullahi Wuri da Tambeli a can a Taraba. 09032620008. Assalamu alaikum. Na'am, barka da shigowa, wani ne akan layi?
Malam Ahmad, barka da dare, barka da aiki.
Yawa, barka da, wani ne akan layi?
Alhamdulillah, kai tsaye kana tare da Yahaya Danno.
To Yahaya Danno, barka da shigowa.
Alhamdulillah, ina yi wa Malam Magaji Baffa Suleiman barka da zuwa da shi da muƙarrabansa.
To malam yana matuƙar godiya.
To sannan kuma gaskiya mun ji malam ya yi faɗakarwa wacce ta ratsa mu sosai.
Na'am.
Duba da yadda yi magana akan cewar tsoron Allah dai kusan shi ne mataki na farko da za ka yi kasancewar Ubangiji yana kallon ka. Sannan kuma ina so abu na biyu a yi kira ga 'yan mata, inda za a ga kamar shaiɗan ya musu duba cewar in ba su sa kayayyaki waɗanda suke bayyana tsiraicinsu kamar ba za su samu waɗanda za su aure
Na'am. Na'am.
su. Na uku, ya kamata malam ya ja hankali ga iyaye mata, wanda za a ga Malam Ahmad a da saurayi da budurwa ba wanda ya san kowa.
Na'am. Haka.
Idan ka tafi neman kuɗi sai ka zo ka samu matarka, kaga kuma an zauna mutu ka raba.
Sosai.
Wanda to a yanzu in ka duba za a ga an saka ƙarya a cikin hidindimun aure. Za a ga cewa sai an ce ka yi kaza, ka yi kaza. To da za a cire wannan ƙaryan a zo a yi ƙwarya ta fi ƙwarya, to insha Allah za a samu gagarumin sauyi.
Na'am.
Ina fata Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin, amin. To masha Allah, muna matuƙar godiya Yahaya Damno, lalle shi ma ya ɗan ƙara mana ba da gudunmawarsa a cikin shirin. 09032620008 ita ce lambar da za a kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, barka dai, wane ne akan layi?
Sunana Shu'aibu Adamu.
To Malam Shaibu Adamu, daga ina kake kiran mu?
Ina kiran ku daga nan garin Arab.
To barka dai, da fatan ka ji nasiha da malam ya mana. Ko kana da tambaya ko taka gudunmuwar?
Ƙarin haske ne na zan bayar da shawara ga iyaye mata.
Na'am.
Na tallace-tallace da suke barin 'yan mata suke tafiya.
Na'am.
Ko da cewa tallan ya kama da dole. Wani za ga ana ɗan dabara, yarinya budurwa sai haɗa ta da ƙanwarta na tafiya.
Na'am.
Maimakon haka a ce a bar yarinya ta tafi sai ƙarfe 8 na dare, ƙarfe 9 sannan ta dawo.
Na'am.
In ana haka ina ga shi ma zai iya taimakawa.
Na'am, to masha Allah. Muna matuƙar godiya. To muna godiya Malam Shaibu daga garin Arab. 09032620008 ita ce lambar da ake shigowa don a shigowa cikin shirin. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam, barka da shigowa, ne akan layi?
Ba da wani ba kira.
To Malam Adamu, da fatan ka ji abubuwan da malam ya mana faɗakarwa kai.
Ina yi wa malam fatan alheri, Ubangiji ko Allah ya sa abin da malam ya faɗa dukkan wani musulmi ya ɗauka ya amfani da shi.
Amin ya Allah.
Matasan mu kuma Ubangiji Allah ya shirye su da abubuwan su da suke yi.
Amin. Amin, amin.
Dan yau dukkan ana samun su da suke yi matasa dacewa.
Na'am.
A ce mutum tsakanin da budurwa bai kai ɗinki ne ba.
Lalle kam. Na'am.
Saboda haka ya wannan bai ba ya kamata iyaye da malama da hukuma ga mataki a kan irin wannan gidan da ake yi.
Ta masha Allah, muna matuƙar godiya a Malam Adamu Edi Fatara. Kamar yadda dai ai malam ya riga ya faɗa tuntuni ma, yanayin sa idanu musamman ga su iyaye su sauke nauyinsu, sannan su ma hukumomi sai sun shigo ciki tare da su kuma shauran al'ummar a gari. Da fi mutum biyu ba za mu ɗauka don lokaci yana hararar mu. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam, barka da shigowa, wani ne akan layi?
Sunana Adamu.
To Malam Adamu, daga ina kake kiran mu?
Daga Maɗan Azare.
To Malam Adamu, menene gudunmuwarka cikin shirin?
Gudunmawa ta ana ta da iyaye su ci yara.
To ai ba iyaye kaɗai ba, duka dai al'umma dai a ji a gyara ko? Na matuƙar godiya Malam Adamu. Ai abin ba iya iyaye kaɗai ya ta'allaka da shi ba, duka dai al'umma ne, duka mu za mu taru mu gyara. Na ga ya saura mutum na ƙarshe da za mu samu daga gidansa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam, barka dai, wani ne akan layi? Lafiya ƙalau, wani ne akan layi?
Alhamdulillah, kuna magana da Alhaji Masu.
To Alhaji, barka da shigowa.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, ka ji a maudu'in namu na yau ko?
Dukkan na ji, ina shaurare, kuma ina gargaɗi, ina so na ƙara wa malam godiya da kuma tunatarwa da yi a kan shugabanni lokacin da ainihin gidan nan Katagum ya wannan doka.
Na'am. Na'am.
Na lokaci sun ba mu dama wadda mu muke tsare motocin giya in su shigo nan mu je mu fashe su a filin jirgin Azare.
Na'am.
Saboda haka wannan abu ne wanda idan hukuma ta yi niyya ko abin da zai gagara. Wannan gida da aka ce akwai shi a Tsiren Locust.
Na'am.
Ni na ɗauki laifi ne kawai na bar hukumar Katagum.
Na'am.
Domin mun yi yunkuri, mun yi yunkuri a kuma wannan yan agaji ya fi ƙarfin mu.
Na'am.
Mun kai rahoto, abu ya gagara.
Na'am.
Saboda haka malam ya ci gaba da yin bayani a mutane, a hukuma. Su malaman mu su ne za su dinga sanar da hukuma, musamman hukumar mutum yanzu da take ta abin ta siyasa.
Na'am.
Sarakunan mu za su yarda da abin da za su faɗa. Yiwa in Allah da za a yi nasara.
Wannan haka yake.
Allah mai da gida malam gida lafiya. Kuma malam ya san kowa ya yi tunda na faɗa masa mai yiwa sani.
Na'am.
Ina darakta, tsohon darakta ne na SSU.
Ta masha Allah.
Tabbatarwa cewa wannan laifi in aka samu malama suka haɗa gurbin suka ga kuma aiki daga local government da sarkin asali ɗin da ba da su, za a yi nasara a daƙile wannan, don wannan ba ƙaramar cewa ne a garin nan.
Gaskiya ne kan. To masha Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Tun na ga kuma kai ne mutum na ƙarshe da mu samu zarafin ɗaga a kiranka. Sai dai da ƙarshe za mu koma ga shi malam, mu bashi ƙasa da minti 1 ya ɗan yi mana ƙarin bayani, musamman a ga su waɗanda suka yi samu damar zarafin shigowa suka ɗan ba da tasu gudunmawa. Akramakallahu. Lokacin namu dai kaɗan ne dai, in son samu ne dai ƙasa da minti 1.
To insha Allah.
Na'am.
Ai duk abin da za a faɗa kan an faɗi gwargwado.
Na'am.
Sai dai fata waɗanda saƙon ya isa zuwa gare su su ma su isar da waɗanda ba su ji ba. Kuma a fara tunani ta wani hanya za a bi don daƙilewa waɗannan ababe.
Haka.
Kada mutum ya tsaya shi kaɗai, a dinga ƙoƙari a anguwanni.
Na'am.
Kamar yadda Malam Zaharuddin ya ɗan shigo ciki ya ba da shawara a anguwanni.
Shawara sosai.
Amma ɗan gyaran da zan yi akan shawarar da ya ba da, ba mutane su ɗauki mataki da kansu ba.
Na'am.
Domin idan mutane ne a anguwanni suka ɗau mataki da kansu, to abin zai iya zamantowa matsala.
Za a samu matsala.
Su ba su da iko, ba su da saitara.
Sosai. Sosai.
Inna ma dai za su iya jajircewa su ambata mu hukumomi kuma su yi barazana wani lokaci.
Haka.
Hukuma ba ta son hatsaniya.
Sosai.
Ba yi za su yi ba, amma idan suke barazana to sai hukumar ta shigo.
Sosai.
Kuma muna fata Allah ya sa idan an kai mu hukumar ta riƙa saurarawa.
Amin ya Allah.
Musamman batun Federal Locus ɗin nan akwai matsaloli da yawan gaske da mutane suke zuwa suna ambata mana.
Na'am.
Wajibi ne ƙaramar hukuma da masarauta wallahi su yi ƙoƙari su ga cewa abin da aka dasa tun 2000 ɗin nan ya ci gaba da wanzuwa.
Na'am. Na'am.
In ku har suka yi sakaci abin ya sake siraya ya dawo ya yaɗo, to Allah hakika Allah ba zai bar su ba, zai tambaye su.
Insha Allah. Ce.
Insha Allah Ubangiji ya samu dace. Akramakallahu, muna matuƙar godiya, kuma da wannan ɗin muka kawo ƙarshen wannan shiri. Masu sauraro, sai dai ku tare mu wani ƙarshen wata kenan idan Allah ya kai mu kamar da aka saba. Insha Allah za mu ci gaba a cikin shirin tare da shi Malam Magaji Baffa Suleiman da wani maudu'in na daban. A madadin sashen wato social media na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Katagum da suke ɗaukar nauyin kawo wa mai sauraro wannan shiri. Cikin shirin tun farko kun ji mun kasance tare da shi, baya ga malam akwai shi Malam Zaharaddin Muhammad Azare. Baya ga shi akwai shi ɗan uwa abokin aiki Salim Yaya Azare, wanda ya yi hidimar ɗaukan wannan shiri tare da yaɗa shi a sashen wato sada zumunta na kafafen yaɗa labarai na zamani. Su wato sai kuma wanda ya sada da ku shi Muhammadu Giyaɗe. Sunana Ahmad Adamu da na kasance tare da ku, nake fatan za mu yi amfani da abubuwan da aka faɗakar da mu, musamman cikin waɗannan nasihohi da malam ya mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.